Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Hankalinsa bai wani kwanta sosai ba a kan hakan, don ma da ƙyar ya kira, duk tunaninsa ba ta jin daɗin jikinta. Amma wani zuciyar ya sani Rufaida ba za ta taɓa ba shi kunya ba, duk da yadda abubuwa suka rincaɓe za ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin komai nashi ya tafi daidai. Da shi da oganinsa ne guda biyu, sai kuma wasu kaftin suma da za su yi mutum da shi da yamma akan sun bar wajen ne za su zo gidan shi a yi zumunta. Tun bayan wayar su ta soma tunanin abin da za ta girka musu. Kiyan ta tura sako ta ji ko yana nan ya kai ta kasuwa, ta yi sa'a ko ta same shi. Shi kansa tausayinta yake ji, yadda cikin ya fito tana tafiyar ta da ƙyar. Ƙarshe bai ma iya barinta ta je kasuwar ba. List kawai ta masa na abubuwan da take buƙata ya je su siyo mata, bai ma taɓa kuɗin da ta bashi ba ya dawo mata da su. Gidan ta daɗa kimtsawa, musamman ma babban falon su, sannan ta shiga kicin ta fara girkin da za ta yi. Tunda ta fara soye-soyen miya da kaji ƙamshin ya cika gidan ya biya ishi Aina'u a ɗaki, ƙanshin girkin ya hana ta sakat. Ita ɗayanta a ɗaki sai juye-juye take tana murɗe-murɗen ciki. Wani irin haɗaɗɗen pizza ta haɗa, sannan ta yi yam balls mai flake fish wanda ya yi rolu iya roluwa, ya laushi, ya ji tsokokin kifaye da kayan haɗi da yawa. Sannan ta yi Italian Costa miya pasta da manya-manyan meatballs a ciki sun yi brown kala gwanin ban sha'awa. Sannan ta yi grilled fish babba guda ɗaya ta haɗa shi da komai da komai, ta haɗa da abubuwa na ƙwalam da maƙulashi. Komai ya shiryu lokacin ana dab za a kira sallar magariba ta fito daga kicin ɗin a gajiye, bayan ta duk ya ƙage tana nishi da ƙyar. Ta shirya abincin a warmers da kwanuka, amma je ka gada tsakanin dining da kicin ya sa ta jin kamar ta sa kuka, babu mai taimaka mata. Fitowa kawai ta yi ta bar trays ɗin abincin a kicin a kan hala in ta yi wanka ta ɗan huta za ta ji dama-dama. Samu ta yi Aina'u na zaune a falon ta yi kane-kane, ta ɗaura kafafunta ɗaya kan ɗaya, ga wasu kwalayen Domino Pizza nan har guda uku da ta yi oda, kowanne ta buɗe ta tattaɓa kaɗan ta bar shi a wajen a buɗe, ga kuma apple a hannunta tana ci. Kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kanta ta wuce sashenta tana tafiya a hankali saboda nauyin jiki. Daga nan tana jin wani ƙarar matsiyacin tsakin da Aina'u ta ja. Ita kaɗai tana maganganu kamar wata taɓaɓɓiya. Ba dai kun ɗauka aure shine iya ɗaukar jarabar namiji ba, yara jarababbu kawai karuwai, ai kaɗan ma kika fara gani. Muna gidan nan sai kin tsani kanki. Duk ta faɗa hakan ne da kishin ganinta tana tura cikin mijinta da wani tuƙuƙin haushin kwaɗayin girkin nan mai ƙamshi da ya kama gidan gaba ɗaya, wanda ta san har ta mutu ba za ta ci ba. Amma kuma ba ta taɓa jin inda ƙamshin abinci ya shiga ranta haka ya saka mata jin maitar yunwa da kwaɗayi kamar wannan ba. Gaba ɗaya sai ta ji baƙin ciki ya hautsina ta, hanjin cikinta ya harzuƙa, zuciyanta ya kasa yin haƙuri yana neman ya zautu da mummunan kwaɗayi. Ta siyi pizza ɗin ma sai ta ji kamar kashi take ci a bakinta, don ko kusa da irin ƙamshin da take ji a kicin ɗin bai yi ba. Jarababbiya jakar yarinya mayya kawai. A haka za ki ƙare a ɗaukar jarabar namiji. Haka maganan nan ya dinga ma Rufaida yawo a kai. Sabida ita mace ce da Allah ya yi ta mai zuciya da son mai da martani in aka ƙure ta, saboda ba ta son rainin wayo ko kaɗan a rayuwarta. Ta san dai har yanzu ba ta taɓa shiga sabgar Aina'u ba, amma kuma idan suka ci gaba da tafiya a haka, duk randa ta yi kuskuren zaginta a gaban idonta, wallahi sai ta rama.
Ita ba tsoronta take ji ba, bata gama abin tsoro a wajen ba, mace babu aji. Yanzu ta shigo falon amma wai har ta barbaza musu kwalayen pizza a ƙasa. Tsabar ƙazanta, duk wannan tattaɓawa da ta yi ta bari ba nuna arziki ba ne, nuna tsiya ne. Don matsiyaci ne yake ɓarnatar da kuɗi ya ci kaɗan ya almubazzarantar da saura don a ce yana da shi. Ita gaba ɗaya class ɗin Aina'u bai ji mata yadda ma za ta ci ita da ita za su gwabza ruwan kishi a kan namiji ba. Yanzu duk ta fahimci lagon yayanta, yana son natsatsiyar mace mai jin maganar shi da yin abu domin ta burge shi. Shi mutum ne mai son wacce za ta nuna damuwarta a kan shi ta kuma yi haƙuri da shi. Ita kanta ta san fa'idar haƙurin da ta dinga yi da shi a cikin 'yan watannin nan, duk da ma kaɗaici da wahalar rainon ciki ya fari yana durƙusar da ita. Amma hakan bai hana ruwa gudu wajen ba shi haƙƙinsa na aure ba, wani bin sai dai ma ya ji tausayinta ya ƙyale ta. Ga shi sosai ta ja ran shi da sanyin ibada a kan kari, wani bin duk son baccinta takan daure ta yi sallar tahajjud tare da shi. Su yi karatun Alƙur'anin su a tare, in ya sako farin jallabiyarsa ita ma haka za ta saka dogon hijabinta. Yana rungume da ita a jikin shi su yi azkar ɗin safiya, a yi addu'a wa Little Imad don shi sunan da suke ambaton abin da ke cikin nasu yanzu kenan. Ta san dai yanzu ta fara sanin duk wani press button ɗin shi da inda za ta bi da shi. Shi ya sa take ganin kamar karawa da Aina'u ba wani abu ba ne a wajenta. Jira take Allah ya sauke ta lafiya, su ma familin da suka jajja baya za ta nuna musu cewa za ta iya yin yadda ta yi da su. Su ne da asara, kuma ta san kowa zai zo ya shiga hankalinsa su gane cewa auren nan nata da yayanta ƙaddara ce. Ta san ba wata takura da za ta raba su da shi sai Allah. Tunanin hakan da ta dinga yi a wajen wanka ya sa ta ji ƙarfin gwiwar yin maza domin fitowa. Aina'u kuwa tunda ta ga Rufaida ta mule a sashen ta bata fito ba ya sa ta satar jiki ta leƙa kicin ɗin, sannan ta shiga ciki ta hau bincike-binciken ganin me Rufaida ta girka, don kamar ta mutu haka take ji in bata saka abincin nan a bakinta ba. Komai an gama don ta ga har an riga an yi wrapping ɗinsu a serving tray wanda ta san in ta taɓa za a iya ganewa. A hakan ma sai da ta bubbuɗe komai ta kalla tana haɗiyar yawu. A haka ma in ba don ta gani da idonta ba wallahi da ba za ta taɓa yarda cewa 'yar wannan yarinyar ba ce ta yi wannan ƙayatattun abubuwa ba. Ta yi tunanin ba za ta bar nan ba sai ta yi tasting ɗin girkin ɗin nan ta ji. Sauran pasta mai meatballs da aka bari a tukunya ta ɗiba duka ta zuba a plate, ta juye pepper chicken ɗin a kai da yam balls ɗin da sauran tarkacen abubuwan da ta gani duk ta gwamutsa a plate ɗaya. Sauri-sauri take yi kar a zo a kama ta, a ganinta ai rabonta take ɗiba da wannan uban girkin wa namiji shi kaɗai tsabar neman gindin zama. Hannunta da jikinta har ɓari yake, motsi kaɗan sai ta firgice ta juyo ta kalli ƙofa. Bata ma iya ɗiban sauran drinks ɗin ba, kawai ta sha a nan. Ta yi marmaza ta wuce saman ɗakinta. Da sauran abincin da Rufaida ta bar ma kanta akan za ta ci anjima, ita kuwa ta kwashe kaf ta yi wucewarta ɗakinta. Tsabar kwaɗayi ta ma manta da wani rufe ƙofa, ƙamshin abincin ya gama zautar da ita. A ƙasa ta baje ta hau cin abincin da hannunta har tana rufe idonta tana komawa baya cikin yanayin layi tsabar santin abinci. Kamar wacce ta daɗe ba ta ci abinci ba haka ta dinga cin haɗama ita kaɗai, amma tana ma kanta rowa, tana bi da abincin saffa-saffa don kar komai ya ƙare a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daɗinta ya zo ya ƙare.
Daga ɓangaren Rufaida kuwa, tana fitowa daga bathroom ta busar da sumar kanta da dryer, don shi ne ya fiye mata lokaci sabida sanyinsa, barin ma da cikin ya saka ya cikin nata ya cika. Tana gama busarwa ta gabatar da sallar magariba, sannan ta kunna burner ta turara jiki. Sirace ta yi kanta ta kife a towel har sai da ƙamshin su na Maiduguri ya kama ta tun daga cikin sumar kanta har tafin ƙafarta. Duk jikinta yayi yana ɗigar da zufa mai shegen ƙamshi. Haka ta bi danshi-danshin ta kan lallaɓe jikinta da body lotion. Wanda kullum in tana kwalliyarta sai tana tuna ƙawarta Malak, ko ina take, ko ya take, ko tana ina, duk har yau bata fahimci komai ba. Amma ta san dole ne ƙawarta ta shiga cikin mummunan hali saboda tana jin kamar ita kaɗai ce ta san yanayin shaƙuwarsu da Imad ɗin gaba ɗaya. Bayan ta san rayuwarsu ma kamar a tare suke yin shi gaba ɗaya, har sirrinta da shi ba sirri ba ne a tsakaninsu. Wani lumshe idonta ta yi cin yanayin jin tsananin tausayin Malak a cikin zuciyarta fiye da kanta. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta bar wannan tunanin, tuna cewa a kowane lokaci mijinta zai iya dawowa da baƙi. A natse ta kammala makeup ɗinta da ya mata kyau fiye da na koyaushe. Saboda jan lipstick da ta saka, ta yi lining ɗin shi ta haɗa komai da komai, ba ƙaramin kyau ta yi ba. A gaggauce ta fito ta nufi kicin, lokacin Aina'u ba ta wani jima da shigewa ciki ba. Addu'a ta dinga yi a ranta tana neman tsari, jin yadda ƙirjinta ya buga da ta ga yanayin kicin ɗin, sai ta ga kamar an taɓa mata abincin da ta bari. Bakinta ta nufa ta shiga bubbuɗewa tana testing, jin komai daidai ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ba ta tsaya yin wata wata ba ta hau packing ɗin tray ɗin tana kaiwa dining table, tana shirya su komai a natse kamar yadda ta koya a gidan anti. Tana jin dirin motocinsu ta yi saurin barin wajen ta koma sashenta don ta ƙarasa kimtsawa. Ƙarfe 8 daidai suka shigo cikin gidan tare da abokanan aikinsa cikin farin ciki. A karo na farko a rayuwarsu da ke shi ɗan masu ido ne, har shugabanninsa na shiri da shi, su kusan biyar suka shigo tare da shi suka cika su shida. Dukkaninsu sun saka ɗinkinsu na uniform mai kyau navy, kalar rank ɗinsu ne kawai za ka gani ya bambanta. Kaftin ne guda uku sai admiral guda biyu, duka cikinsu babu wanda ba abin kallo ba ne, kyau ga aji sabida bayan sun ji kuɗi ma akwai ɗaurin gindi. Tun suna dosowa ta cikin falon suka fara ta'ammali da ƙamshin turaren wuta haɗe da room fresheners masu sanyin daɗi. Na yin sallama yana leƙe ko zai ga inda ƙamshin ke fitowa. Gidan gaba ɗaya shiru kake ji kamar babu mutane a ciki. Shi kuwa tun da ya ga haka fargabansa ya ɗan kau, dama can zuciyarsa ba a sake yake ba don ya san yanayin jikin matarsa. Suna isa wajen zama idon shi ya sauka akan kwalayen pizza da gutsurarren apple da Aina'u ta ci ta bari a wajen, a ƙasa ma ta ajiye su. Tsugunawa ya tattare ya rufe kwalayen, ya san babu mai odar wannan shirman a gidansa sai Aina'u, wato tana nan a gidan ma kenan. Yana ta raya zancen a ransa bai ma lura ba bakinsa kowa ya shiga cikin wani yanayi na zumuɗi don ƙamshin abincin da na turaren wuta duk ya cika musu ciki. Juyowa ya yi musu murmushi ya ce musu su zauna bari ya je ya dawo. Ɗakin Aina'un ya nufa da don ya dire mata haukar kwalayenta. Ai kuwa yana tura ƙofa ya hange ta hannu dumu-dumu cikin abinci ta gama lashe filet ɗin kamar wata mayya. Mamaki ne ya cika shi ya ƙaraso ciki ya ce, "Me haka? Me kika samu haka kike ci kamar almajira?" Wani irin kallo ta masa sai ta sauke kanta ƙasa, kunya ya sa ta ji kamar za ta nutse. Ta fara bambami wai ana yi mata leƙen asiri.
Duk ta burkice ta ma rasa me za ta ce da shi, ta hanyar bathroom a guje tana kakarin amai. Kada kansa kawai ya yi ya ajiye mata haukar kwalayenta, sannan ya sauko ya sashen matarsa, ya same ta a gaban miro tana zaune tana ƙoƙarin maƙale abin ɗan kunnenta.